Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saƙon na Masoya Ne, kashi na 7. Kai tsaye gidan Umma suka wuce, suna zuwa idan na mai gadi da gudu ya zo ya buɗe mai. Saboda ya tsorata da yadda ubangidan nashi ke danna hon, dan ba haka ya saba shigo musu gida ba. A falon suka iske Umma ta yi rashe-rashe tana shan kankana. Gefenta kuwa kwaɗan zogale ne. Yadda ta gansu a hargitsa ga Sultan kamar zai fara daga hannun uban yasa da kyar ta haɗiye kankanar da ke bakinta. Sarar da kwala ma kira ta kawo musu ruwa. Zama suka gaishe ta, tana amsa gaisuwar tana tambaye su lafiya ta gansu haka kamar an koro su. Nafisa ce ta fashe da kuka. Sultan na kallon ta shi ma ya fashe da kuka. Suleiman kuwa ji yake kamar ya ta ihu. Umma karɓar Sultan ta tana jijjiga shi yayin da take ƙara nanata musu tambayar me ya faru ne. Suleiman ne ya ƙarfin halin ba ta amsa, kai tsaye ce mata asibiti suka je, an auna Sultan, sikila ke damun shi. Umma salati take tana ƙara, nan take idan ta ya ciko da ƙwalla. Ta ce, Suleiman, sikila da ciwon nan mai tsotsa jinin jiki, ga mugun ciwon jiki da ƙasusuwa ga tsumburewa. Suleiman ya ce mata shi fa. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, ni kuwa Suleiman ina yaron ne ya kwaso cutar nan? Umma, ba fa kwasar ta ake ba, gadon ta ake yi, kuma wajen mu ne da ita ya zage ta saboda ba mu san matsayin junan mu ba kafin aure. Ashe ni da ita ba mu dace da aure ba a kimiyyance, saboda za mu yi ta haifo yara masu lalura irin ta Sultan ɗin. Ya ƙara shi maganar kamar zai yi kuka. Umma na tafa hannu tana salati ta ce, dama har wani dacewa ne a kimiyyance bayan dacewar addini da soyayya. Allah ya kyauta zamani. To ko shi ne sa Hansatin gidan kawo abu take ta haifo yara masu sikila, kullum suna sintirin asibiti. Allah ya kyauta, su ma ba su dace ba kenan a kimiyyance ita da Malam Iliya. Yanzu mai likitan ya ce game da ciwon, cewar Umma tana kallon Nafisa. Cikin sanyi Nafisa ta ce, Umma ya ba mu magani ya kuma ba da shawarwari kan yadda za mu kula da Sultan ɗin. Allah ya ba shi lafiya ko kuma ya ba ku juriyar jinya, cewar Umma tana shigewa ɗaki ta bar su nan zaune. Gabaki ɗaya suka bi ta da ido har ta shige, kowanne zuciyar shi babu daɗi. Umma na shiga ɗaki ta fara safa da marwa a tsakiyar ɗakin. Can ta zauna gefen gado a fusace ta ce, ina wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ha kawai wannan yar buzayen ta zauna ce ta haifo mana yara marasa lafiya na kasassu. Wahala asibiti ta karar da ɗana a banza a wofi. Gabaki ɗaya tattalin arzikin su ya tafi a banza a kan nakasassun 'ya'ya. Ka Allah ka raba mu da muguwar kaddara. Ita dai wannan yarinya ta zame mashi mai bakar kafa. Komai nata ba haske a ciki. To na rantse da Allah ba zai sa'o ba. Dole cikin biyu sai dai a yi ɗaya. Ko dai ta haƙura da haihuwa gabaki ɗaya ko kuma dolen dolen sai ya ƙara aure don samun lafiyayyen 'ya'ya. Saboda ba na buƙatar nakasassun jikoki. Kuma gaskiya ni Allah ya sani ina buƙatar jikoki masu yawa tunda ba ni da 'ya'ya da yawa. Dama shi Suleiman ɗin ne na ƙwallafa rai, na ɗora dukkan burina a kansa. Dan na san buzaye da haihuwa kamar ɓeraye. Ita mai da mijin ba wani son 'ya'ya yake ba sosai, shi ɗan boko ne. Gashi kuma ashe wannan mai kama da dangin mayun tana da larura. Ni ina ruwana da larurar ta, dole in je likita ya yi min bayani domin ina buƙatar ƙarin haske kan haɗin nan na kimiyya. Shi yasa aka ce dukkan abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dutsen dala ba zai hango ba. Dole ne in nemi mafita kafin lokaci ya ƙare min. Ba zan taɓa saka ido ɗana ya ƙare ya gantala a titin zuwa asibiti ba, har ƙarfinsa ya ƙare. Wayarta ta janyo ta kira Hajiya Hafsa da aminiyarta. Sun daɗe suna magana sannan ta ji zuciyarta ta yi wasai. Tashi mu ƙarasa gida, yaron nan ya samu ya huta, mu ma mu huta. To bari in je in yi wa Umma sallama. A'a, mu je kawai, ina ga ta kwanta ne. Saratu suka sallama suka tafi tare da barwa Umma sabon idan ta fito a ce sun tafi. Umma da ƙawarta Hajiya Hafsa ne zaune a gaban wani babban likita yana kora musu jawabi da ƙarin haske akan ciwon na sikila, inda suke ta watso mishi tambayoyi yana ba su amsa yadda za su gamsu sosai. Umma ce ta watso mishi tambayar.
Inda ta ce, "To likita, su AS ya za a yi da su idan ba barin su za a yi aure ba? Su SS ya za a yi da su idan auren su ya tashi?" Ajiyar zuciya likita ya sauke, ya ƙara gyara zaman gilas ɗin idonsa. Ku sani ba hana su aure ya kai ba, babu kuma wani waje da za a kai su face gidan auren. Sai dai ana son a tabbatar da wajen auren. Shine mahimmancin awon da ake zuwa yi don a gane a kuma tantance waye ya kamata a aura. Kamar yadda kuka sani, sikila cuta ce ta gado wadda ba ta da magani, wanda idan ba a ɗauki mataki ba za a ƙare a haifo masu ita a duniya. Hana auren rashin dacewar da ake kamar hana yaɗuwar cutar ne. Misali, idan aka bar SS da SS na ta aure, hakan na nufin za su yi ta haifo AS da SS da kuma AA. AS da SS ɗin nan idan suka kafa a auren juna, an dinga samun kariya kenan da sikila, wanda hakan na nufin har jikokin jikoki za su tashi haka, tunda cutar ta gado ce kuma cikin jini take. Idan kuma SS suka fara auren AS ko AS, to shine ma an dinga samun sikila kenan. Wasu kuma daga cikin su kariya za a samu. Kun ga kenan idan generation ya tafi haka, babu maganar haihuwar yara masu lafiya, sai dai masu ɗauke da ciwon, wanda hakan ba ƙaramin nakasu ba ne ga rayuwar yaran da iyayensu da ma al'umma baki ɗaya. Idan kuma muka ɗauko AA, idan aka yi aure da AS, za su samu lafiyayyen yara da kuma kariya idan haihuwa ta miƙa. Idan kuma SS da AA ne, za su sami yara AS, sai a yi ƙoƙari su auri AA. Kun ga a wannan generation din za a kashe sikila baki ɗaya, sai dai kariyar su ma a hankali idan ana kiyayewa yawansu zai ragu sosai. AS, SS duk ana auren su. Babban abin buƙata da dubawa shine a san waye za su aura don guje ma wahala. Kuma ko common sense ɗinmu muka saka aure da mai SS da SS, ai ba zai yi ba, saboda waye zai tada wani a cikinsu, tunda sikila ne da sikila. Yadda suke fama da ciwuka ga raɗaɗin ciwon azaba, haka ma AS da SS, kun ga kariya da sikila kenan. Duk cutar ne. Yin awon ko binciken kafin aure ba haramun ba ne a musulunci, kuma malamai na ta faɗakarwa a hakan. Allah ya sa mu zama wakilan kyakkyawan canji a cikin al'ummar mu. Ajiyar zuciya suka sauke gabaki ɗaya, suka yi mishi godiya suka wuce. Tun da suka fita, Umma take ta zazzaga bala'i da masifa inda ka san Nafisa ce kaɗai mai matsala. Da kira Hajiya Hafsa ta ce ta shiru, ana kallon su fa. Suna shiga mota ga wani an buɗe famfo, haka ta ci gaba da faɗin ba za ta sabu ba, dole Nafisa ta tsaye da haihuwa kafin ta kassara mata jikoki har 'ya'yan jikoki da larura. Su gaba ma su zo su ki ruwa, tunda an ce yanzu hawa yake kafin aure, har 'yan ƙauye ma kenan an daina aure a lulluɓe. A haka har suka isa gida tana mitar magana ɗaya. Sauka ce ta shige gida inda direba ya wuce da Hajiya Hafsat gidanta. Sanda zuwa Umma, ke ce da sassafen nan? Isile, ko ban isa yanzu gidanka da sassafe ba ne? Ko kuwa korata za ka yi kuma sai rana ta fito in dawo? Saboda na zo da sassafe na katse muku baccin safe. Gashi yau Asabar, ranar hutu ko? A Umma, ni na isa in ce ki koma? Kawai dai na yi tunanin Allah ya sa lafiya shine kawai. To lafiya kalau. Wajen matar gidan na zo, ina fata za ka iya taso ta. Ko kuwa jira ne sai ta tashi daga baccin? Ta mula ta sha iska sannan. A Umma, bari in taso ta, dama jiya ba mu yi bacci ba ne. Jikin Sultan ya matsa masa, sai yanzu ne ta samu take ɗan rintsawa. Baki ta tafe ta nemi waje ta zauna, ta hakince tana karkaɗa kafa. A falon ya bar ta ya shiga ɗakin nan suka kusancin karo da Nafisa. Wata tun shigowar Umma yaniyar ce sa ta tashi. Sannu da zuwa Umma, ina kwana? Lafiya kalau, ya jikin Sultan ɗin? Da sauƙi Umma. To madalla, zuwa ne wajen ki. Zauna da kyau. Kai ma nemi waje ka zauna da kai wa mutane kerere a ka kana kallon su. Ba wani abu ya kawo ni ba, akan maganar cutar yaron nan ne.
Jiya Hajiya Hafsat ta raka ni mun je mun ga likita ya mana bayani sosai akan cutar nan. Kuma na fahimta sosai, na gane. Umarni ne na zo in baku, ba wai shawara ba ce. A'a, umarni ne. Daga yau rana irin ta yau ina mai umarta ki Nafisa da barin haihuwa. Ba za ki ƙara haihuwa ba a cikin gidan nan. Na kashe dan ba zai yi ki ta haihuwar yaya masu laluran nan ɗana yana wahala ba. Ba zai yiwu ba. Saboda likita ya riga ya gaya mani ba wai warkewa ake yi ba. An dinga fama kenan, babu ranar warkewa. Don haka na hana haihuwa a gidan nan. Daga yau ɗin nan kin gama haihuwa daga kan Sultan. Karin ji karin gani, ko da ku je a cire mahaifar ko a juya ta, ko kuma ki yi allura ko ki dinga shan ƙwayoyi. Duk wanda ya yi wa ranki daɗi shi za ki yi. Ni dai umarni ne na ba da kuma dole dole a bi shi. Ina fatan dai kun ji abin da na ce. Tun da ta fara maganar gabaki ɗayan su suke kallon ta tamkar sun samu TV, ko ƙifta ba sa yi gabaki ɗayan su. Da alama ba sa cikin hayyacinsu. Umma, tsarin haihuwa kuma? Wani irin tsarin haihuwa fi sabilillah? Ba Umma. Ko mu ne muka ce miki mun yanke wannan ɗanyen hukuncin aikin yi mana faɗa. Balle kuma ke ce zaki ce wai mu. Cewar Suleiman muryar shi cike da bacin rai da tashin hankali karara. A ran shi kuwa faɗi yake dan dai uwa uwa ce, amma waye ya sai maka hakan? Ta shigo babu ko tambayar jikin yaron nan, alhalin ta san ba shi da lafiya. A ɓangaren Nafisa kuwa tun da Umma ta fara magana zuciyar take bugawa. Ji take zuciyarta kamar za ta fasa kirjinta ta fito. Kukan zuci kawai take saboda hawayen ya ki fitowa. Lalle kuka rahama ne, saboda koya mutum ya ji shi yayi zai fi jin daɗi. Umma, kin san tsarin iyali na da illa ko zai baki sani ba? Yanzu ita da me za ta bi, da yaro mara lafiya ko da tsarin iyali? Umma, dan Allah ki yi haƙuri haka nan ki janye zancen ki. Ko ma me ni da Nafisa za mu tattauna mu nema maka mu mafita ko? Kukan Sultan da suka je cikin ɗaki ne sa su rige-rigen shiga ɗakin. A su kwanan Suleiman ya ɗauke shi, zafin da ya ji a jikin shi yasa ya ce serious ta asibiti. Kafin su gama shiri har jikin nashi ya ƙara rikicewa sosai. Suleiman gundar takarima ya ajiye su, ya ce bari ya je ofis ya yi reporting sai ya dawo. Zaune take gaban su da takarima tana magana tana kuka. Allah na tuba da ta yanzu kamar Sultan da bai san me duniya ke ciki ba, a ce yana fama da wannan bala'in ciwuka. Wara haka don ma bai da baki ne. Kalli tafin kafar shi da hannun shi yadda suka kumbura. Ciki ya kumbura. Kamar ya ci wani abu. Ido duk yayi ruwan ɗorawa kamar wanda aka haifa da shawara. Gashi sai tsumburewa yake. Dukkan wannan bayanin tana yi ne tana kuka a gaban su da Takarima. Bayan ta da Takarima ta ce mata, maman Sultan, PCB ɗin Sultan ya yi low sosai, dole sai an ƙara mai jini. Don haka ki kira oga ya zo yanzu. Kin ga jikin shi akwai zazzaɓi sosai, gashi da ƙyar yake numfashi. Darta, babu abin da zaki iya mai, dole sai an ƙara mai jini. Allah ya sani ba na son ƙarin jinin nan. Kuma ma ai kamar yayi kankanta. Dr. Karima ce ta kalle ta cike da tausaya ta ce dole sai an ƙara saboda na jikin shi ya ƙone sosai, kuma ai bai yi kankanta ba saboda har jarirai ana musu ƙarin jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da Nafisa ke nanatawa. Kenan lokacin da Dr. Karima ta ce musu lalle sai an yi masa ƙarin jini. Abin ya girgiza ta, ya ɗaga mata hankali sosai. Da Zara take da ƙarfin halin rashin ta don ta kwantar mata da hankalinta. Saboda ƙarin jini a kun masu sikila abu ne da za su iya kira da normal. Yawan zuwa da take asibitin kai Sultan clinic ɗin yan sikila ya sa ta saba da Dr. Karima wadda ta girme ta da kuma da ta Zara wanda Nafisa ta girme ta sosai har suka zama tamkar ƙawaye. Rarrashinta suka ci gaba da yin da Karima ke ce mata wannan ai kaɗan ne. Wannan ai kaɗan ne daga aikin sikila. Dan dai bai da baki ne da sai kin ta fama da ƙorafin ciwon jiki daga ƙoƙuwa. Idan ta cike da ƙwalla ta miƙe ta fita don kiran Abban Sultan ta gaya mai halin da ake ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.